A ƙoƙarin hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are kan samar da ruwa, taimakon makiyaya da kuma manoma, hukumar ta yi haɗin gwiwa da kamfanin da ya yi fice wajen samar da madara da nonon shanu a Najeriya, wato El da kuma samar da ƙwararru masu ilimin kiwon shanu da samar da ƙwararrun masu ilimin kiwon dabbobi don haɓaka noman ciyawa, yadda makiyaya za su riƙa ciyar da dabbobinsu a cikin jihar. Hakan ya biyo bayan wata ziyara ta musamman tare da haɗin gwiwar da aka gudanar a tsakanin tashar Himma Radio TV Kano da kuma hukumar a ranar Alhamis. A cewar Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, manajin daraktan hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are, ta bakin muƙaddashinsa Alhaji Tijjani Isa ɗan masanin Haɗeja, daraktan tsare-tsare na hukumar, ya ce wannan wata babbar dama ce da za ta taimaka wajen haɓaka tattalin arziki da kuma magance matsalar tsaro a Najeriya.
Thank you very much for what you have said. Kuma my understanding of the whole exercise of your visit here, noma, kiwo, rural development, and your advocacy really is worthwhile.
Tuni dai masu ruwa da tsaki a hukumar suka yaba da ƙoƙarin da tashar Himma Rediyo ke yi wajen wayar da kan manoma ta hanyar basu shawarwari da kuma haɗa su da masana ilimin harkokin noma da kiwo.
LNZ sanannu ne a samar da madara da nono a Kano da Najeriya gaba ɗaya. So mun shiga agreement da su, haɗin gwiwa, za a dinga samar da ciyawa ta shanu, za a dinga ba shanu na Fulani, za su dinga karɓa suna ciyar da dabbobinsu. Kuma za a koya manoma Fulani kiwon noman ciyawa, maimakon Bafulatani sai ya ɗauke su ya tafi da su Lagos ko ina. Haɗeja Jama'are za ta ba da ruwa, za ta samar da iri. Duk manomanmu na masu makiwatanmu za mu samu musu da land, mu dinga zuba musu ciyawa suna nomawa. So in kana da shanu 20, 30, ba inda za ka tafi. Za mu koya ma dabarar da za ka dinga ciyar da su a nan.
Lokacin da muka zo muka yi, kuka ba mu one hour, muka zo muka yi hira a wurinku. Kafin wannan lokacin bai san Himma Rediyo ba sosai. Da muka zo muka yi wannan hirar da muka taho hanya, tun daga wannan ranar ya canja rediyon motarsa ta koma kan Himma Rediyo, kuma har wannan lokacin da tun daga wannan ranar. Kuma tun daga wannan ranar ya ce da mu idan za mu yi program, duk program ɗin da za mu yi na jingles ko wani radio program wanda yake attached to wa'annan developments ɗin da aka faɗa, mu sa Himma Radio a ciki, whether jingle or weekly program or monthly or quarterly program da sauransu. Sannan kuma kowanne MD ya ba mu directives cewa lallai lallai tun da yake rediyo ce ta manoma, to lallai mu sa ku a cikin programs ɗin da za mu.
A nasa ɓangaren, Alhaji Ismail Yusuf Makwarari, wanda shine shugaban tashar Himma Rediyo, ya nuna farin ciki kan yadda hukumar ta karɓi baƙuncinsu tare da nuna goyon bayanta kan ayyukan da suke yi a aikace.
Abin da ya kama wannan guri abubuwa ne guda biyar, wanda kuma a taƙaice zan faɗe su a insha Allah. Abu na farko, Himma Rediyo tasha ce wacce take gabatar da shirye-shirye akan harkokin noma da kiwo. Mun ƙara da rural development, ma'ana ci gaban mutanen karkara. Menene matsalolinsu, menene ƙalubalensu? Saboda muna ganin cewar akwai wani gap da aka rasa a kafafen yada labarai, musamman a Kano. An bar harkokin wayar da kan manoma da faɗar abubuwan da suke kawo ci gaba a harkokin noma a gidajen rediyo da muke da su guda 35 a Kano. Nasara ta biyu, mun auna mun ga a wannan kaka da aka yi mun samu sauƙin ƙorafe-ƙorafe a kan Haɗeja Jama'are. Akwai sauƙin ƙorafe-ƙorafe, ko da a zahiri a da za ga manomi kawai ya tafi, ba a sako ruwa ba, an sako ruwa da yawa, babu ruwa, Haɗeja Jama'are an yi kaza, an yi kaza. Ni sai da na zo ma na gane cewa ashe aikin da ake yi akwai tsofaffin hannu a gidan.
A ƙarshe, hukumar ta jaddada goyon bayanta ga tashar Himma Rediyo, inda ta yi alƙawarin bayar da gudunmawarta 100% wajen ci gaba da wayarwa da manoma kai. Rahoton kenan, Aisha Ahmad Iguda daga Himma Radio TV Kano.